8 cicif agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 7 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalabo akan mitoci 19 da kuma 26.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Yanzu haka wani daftarin doka da ke neman sanya wa ƙungiya ko in ce shugabannin ƙungiyoyin Fulani makiyaya a Najeriya, wato Miyetti Allah da kuma Miyetti Allah Kautal Hore, ya isa zauren majalisar dokokin ƙasar Amurka. Yayin da a Najeriya dai ana ci gaba a matsayin ta na gudanar ko in ce gudunmuwar da take bayarwa za ci gaba da bayar da haka don yaƙi da ƙungiyoyin Boko Haram, kamar yadda gwamnatin jihar Borno ta tabbatar. A ƙasar Mali kuma mayaka masu dawar jihadi ƙarƙashin inuwar JNIM sun kashe fararen hula 14 a cikin 'yan kwanakin nan a garin Lere. Muna ɗauke da labaran wasanni. Sai ku gyara zama ga kuma labaran yadda muka same su, musamman da wannan labari inda yanzu haka wani daftarin doka da ke neman sanya wa shugabannin ƙungiyoyin Fulani makiyaya a Najeriya, wato Miyetti Allah da kuma Miyetti Allah Kautal Hore, ya isa zauren majalisar dokokin ƙasar Amurka. Wannan daftari da wani ɗan majalisa mai suna Smith Christopher ya gabatar, matuƙar aka amince da shi to za a haramta wa shugabannin ƙungiyoyin takardar shiga Amurka har ma da ƙwace kadarorinsu. Baba Usman Ngelzarma shine sakataren Miyetti Allah, ga abin da yake cewa.
Gaskiya wani abu da ya faru bai mana daɗi ba, kuma mana matukan baƙin ciki da aukuwarsa. To amma al'amari ne da wanda kaga ya riga ya faru. Saboda haka mu a matsayinmu na sahihiyar ƙungiya na tabbatar da zaman lafiya a tsakanin makiyaya, na kuma kula da hakkin makiyaya masu neman zaman lafiya, muna nan muna tattara bayanai da hujjoji wanda za mu yi ƙoƙari mu turawa ita majalisar Amerika don ta fahimci al'amarin kamar yadda ya kamata ta fahimce shi. A yanzu abubuwan da muke yi kenan. Don haka ba mu da wani dogon bayani a yanzu akan me da me da me muke yi, amma dai muna nan muna ta tattara bayanai da hujjoji wanda muke ƙoƙarin mu nuna musu don su fahimci al'amarin.
Baba Usman Ngelzarma kenan, shine sakataren Miyetti Allah a tarayyar Najeriya. Dakarun Najeriya sun da suka samu raunuka biyo bayan wasu kazaman hare-hare da aka kai sun kai 14 a wani farmaki da mayaka masu ikirarin jihadi suka kai a wani sansani da ke arewa maso gabacin ƙasar dab da kan iyakar da jamhuriyar Nijar, kamar yadda majiyoyin soji suka tabbatar. An kashe mahara da dama, an kuma kama tara daga cikinsu lokacin da suka kai wannan hari kan sansanin da ke Malam Fatori ɗauke da manyan makamai ranar Litinin farkon wannan makon. Rahotanni na nuna da cewa sojoji sun gwabza faɗa matuƙa da masu da'awar jihadi waɗanda suka yi ƙoƙarin kai hari kan sansanin, amma suka fuskanci turjiya mai ƙarfi daga sojojin na Najeriya. A Najeriya, a matsayin ta gudunmuwa don yaƙi da ayyukan Boko Haram, gwamnatin jihar Borno ta rarraba motoci har guda 63 ga matasan Civilian JTF kenan da ke taimakawa jami'an tsaro don samar da zaman lafiya a wannan jiha. Wakilin Bilyamin Yusuf na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Manufar wannan mataki shine ƙara saurin amsa matsalolin tsaro da ƙarfafa sintiri da sa ido a yankunan da ke da barazana da haɗa kai tsakanin jami'an tsaro da al'umma domin daƙile tasirin 'yan ta'adda a yankunan iyaka da ƙauyuka, kamar yadda gwamnan jihar Borno ya bayyana.
Kuma kayan aikin da kuka yi magana duka za mu baku. Mun fara kenan, sauran kwana kadan kiris za mu zanna da ku mu tabbatar cewa sauran kayan aikin ma mun yi magana da sojoji duka tare za mu zanna mu baku kayan aikin. Abinda muna nema shine haɗin kai. Wannan aikin da kuke yi wannan don saboda Allah ne. Mun gode muku, kuma ku tashi mu tabbatar cewa Maiduguri nan mun samu sauƙi. In kuna da kayan aiki irin kusa su Dalwa, su Malari, kusa kusa su Kwashe sun guwa, duk abu da ya faru kafin Ankara kun fita.
Matasan Civilian JTF da maharba da 'yan baka da suka samu wannan tallafi sun ce za su iya ƙoƙarin su na taimakawa jami'an tsaro yaki da ta'addanci. Ga ma abin da wasu daga cikin su ke cewa.
Bello Dambatta. Hakika ya ba mu motocin nan kaso na ɗaya ɗaya ɗaya, kaso na shida ne wannan. Kamar yau kaga ya ba mu mota guda 30. Mota 30 ɗin nan da ya bayar ba don komai ya ba da ita ba, saboda Civilian JTF su ne suka san lungu da saƙo wanda cewar za a zaƙulo ɓata gari.
Ji mai gana mai durma sarkin bakan Borno. Insha Allah rabe kamar yadda mun yi alkawari ma Allah kuma gwamnatin Borno Baba Gana Umara Zulum mun yi masa alkawari.
Insha Allah rabbi za mu yi masa aiki nan fiye da yanda baya samani.
Masana tsaro sun bayyana cewa wannan mataki na da matuƙar tasiri da ƙarfafa gwiwa da mayaƙan sa kan, inda suka nemi al'umma da su ba su tallafin da ya dace domin su samu nasara da ake nema na tabbatar da tsaro. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.